Wanda ya sanya zama lahiya ko kuma natsuwar wannan al'umma a cikin al'umma na farko. Allah nan da ya sanya fitintunu, jarrabawoyi daban-daban a cikin al'umma ana a ƙarshen ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan da ya aiko ma wannan al'umma manzon da ya kowane irin manzo daga cikin manzanni, shine Muhammad bin Abdullah, manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin rahama ga wannan al'umma. Tsirar Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo. Bayan haka, ya ku bayan Allah, wannan huɗuba wato ta yi kama da abin da malam isko yana karantar da muna gyara hali. Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun tsawatar da mu ko sun tsoratar da mu wasu abubuwa wanda lalle mu tsawatar da kanmu ko mu yi taka tsantsan da waɗannan abubuwa, wanda in ba haka ba, idan ba mu yi taka tsantsan ga waɗannan abubuwa ba, babu shakka za mu waye gari a cikin waɗanda suka yi hasara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu wannan. Ya ku yan uwan, fitintunu suna ta bayyana a cikin al'umma. Ina ce fitina, na san da yawa za su yi hankalinsu zai zahin ba su fitina waɗannan kashe-kashe. Wannan fitina ba wai waɗannan kashe-kashe su kaɗai ne fitina. Hasali ma fitintunu da suke faruwa a cikin al'umma na yin baya da addini, wallahi ya yi wannan fitina girman masifa a kansu. Wata rana Huzaifa yana magana, Umar bin Khattab yake tambayar al'umma cewa waye ne ya taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton fitina, fitintinu da za su afku a cikin al'umma? Kowa ya yi shiru. Sai wasu suka ce, gani ni ya taɓa jin manzon Allah ya ambaci fitintinu. Ya ce amma ba fitina da bawan Allah zai samu na rashin jin daɗi ba a cikin dukiya dai, rashin jin daɗi a cikin iyalin shi, rashin jin daɗi a sauran harkokinsu da suka shahi rayuwar duniya. Ya ce wannan fitina ta da Allah subhanahu wa ta'ala yana kankare, tana kankare zunubai, mana tana kankare ma bawan Allah zunubai. Ya ce fitinar da yake magana ita ce fitina da za ta sami ɗan adam a cikin addini. Duk abin da zai ruguza addininka, wannan ba ɗan ƙaramin masifa na ba a wajenka, bai ƙaramin fitina ta ba. ‘Yan uwa, an waye gari muna ta rungumar abubuwan da za su zama muna fitina ko suka zama muna fitina. Wannan huɗuba tana magana daga cikin waɗannan fitintinu da yau an waye gari al'umma ba su ma'ana ba su mai da hankali, ba su himmantuwa, hankalinsu bai tashi gami da waɗannan abubuwa da ke shigo su. Wannan huɗuba tana magana da abubuwa guda uku a cikin waɗannan fitintinu. Babu shakka fitina ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da al'umman nan tashi, ya nuna ma wannan al'umma lalle ta yi taka tsantsan, ita ce fitina ta mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Usama dan Zaidi, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma tarakatu ba'di fitnatan hiya adarru 'ala ar-rijali min an-nisa. Annabi yake cewa bayana, watan bayan manzon Allah ya wuce ya kuma ma Allah subhanahu ta'ala, annabi ya ce ban bar wata fitina ba mahi cutarsuwa, mahi girman bala'i a wajen mazaje irin matan. Wannan fitina da Annabi ya ambata, fitina ta da take da babi babi, kowa kowa, kowa da inda wato za a fitine shi gami da mata idan ba ya bi karantarwar addinin shi ba. Wanda suke matasa an jarabce su da fitinar mata ta zinace-zinace, abubuwan da bai dace ba. Waɗanda suke sun mallaki hankalinsu, dattawa, su kuma da aka ɗora amanar tarbiyyantar da matan a hannunsu, an waye gari matan su suke juyar da su irin yadda suka ga dama. Ma'ana, da matayenmu da 'ya'yanmu a yau suna fito da wasu abubuwa na bijire ma shari'a, bijire ma dokokin Allah subhanahu ta'ala, amma kuma iyaye da mazaje sun kasa, mana sun sa idanu suna kallo. Ta wannan abin fitina ta gare ka kai uba, fitina ta gare ka kai miji, domin amanar tarbiyyantar da waɗannan aza su ga hanya tana a wajenka. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa a yau, za ka cimma dukkaninmu da yawanmu, sai 'yan kaɗan daga cikinmu an waye gari a yau, idan hidindimu suka samu a gidajensu, sai ka ce waɗanda ba su san karantarwar da manzon Allah ya musu ba. Gaba ɗaya mutane sun sauka a bisa ga tsarin da annabi aza su, sun ɗauko kansu sun ɗora a bisa ga abubuwan suka bijiro na zamani, abubuwan da marasa ba musulmi ba, turawa na da waɗanda suke ba musulmi ba, suka kawo muna waɗannan abubuwa, har ma aka waye gari a yau mu musulmi muna hin makaɗi, za mu wuce makaɗi da rawa. A wancan lokaci, alhamdulillahi, malamai ko ku ahli sunna suka gabata, an yi wani abu wanda yake shari'a ta tabbatar da shi, ana ce mishi saddu zari'a, a toshe wata ƙofa da koda ba ɓannata ba, domin ganin in an ƙyale ta buɗe za ta kai mutane ga ɓanna. Shi yasa a lokacin nan mutane aka haramta biki na mata, biki na suna, biki na aure, biki na wasu abubuwa ga baki ɗaya aka ƙoƙarin hana wa mataye. Sai Allah subhanahu ta'ala ya raba su da sharrin shiɗan a cikin waɗannan abubuwa. Amma da tiya ta yi tahiya, aka yi tsammanin mutane sun yi azanci, sun karantu, za su iya mayyaze al'ada, addini ba shi waɗa da al'ada, sai in wannan mai al'ada ya sanya abubuwan da shari'a ta hana a ciki. Sai aka buɗe ma mutane, matan nan aka buɗe musu ƙohohi na waɗannan hidindimu da an ka hana su adam. Sai ga shi ɗan ya sake dawo da dukkanin abin da ake jin tsoro, ya sake dawowa da shi a cikin gidajen ahalin sunna, a cikin gidajen waɗanda aka karantar da su ta'asa babu kyau. A yau duk inda aka yi, hatta kai ga mata suna ƙoƙarin aji wannan hijabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su sa. Allah ya hana su tabarruji, su hita da ƙawa suna yawatawa a hili. A yau matayenmu da 'ya'yanmu idan biki ya samu sun aji wannan hijabi, suna ganin cewa ya zama kunci a wajensu, suna ganin cewa lalle su hito hakan ga irin yadda shi Allah bai so, shine hibirge su. Kuma mu kuma muna kallo mun samu idanu. Babu shakka wannan fitina ta a wajenmu, idan muna ganin ka in bata mata ta da rai ko ka in bata ma ɗiyata da rai, tunda biki da za a yi ɗaya rana ko kwana biyu, ba mu san irin sharrin da shi ɗan ya sa a cikin wannan al'amarin. Domin babu za a yi ko da babu shari'a aka kallata maka cewa ɗiyarka ta balaga, ta zan tana kowa yana shawar ta, sai ‘yan ƙalilin waɗanda an ɗebe shawar a tare da su, a ce ta shigo tuwahi leshi ko shadda ko atamwa mai kyau, sannan kuma ta cire hijabi ta ratayo gyale ta hito ta bi titi, mazaje 'yan samari su dinga ɗaukar su saman mashin mashin misali da mota mota, wai ana yawata muna ganin birgewa ta. Babu shakka wannan fitina ta bai karma ba, kuma in muka sa mata idanu, wallahi za ta kai mu ga nadama idan kiyama ta tsaye. Allah ya tsare mu. Da haka ya ku yan uwan, wallahi lalle idan muna son mu tsira daga wannan fitina da annabi ya ambata, wallahi kowannen mu ya sa doka da ta dace a gidan shi, a ɗabbaka musulunci a gidanka, ko ba lahira ba. A yau rayuwar ta duniya muna neman Allah subhanahu wataala ya agaje mu da masifofi da sun mamaye mu. Sannan sanin muna ba abin da yake jawo masifofi in ba sabon Allah ba. Amma ya za a yi ana sabon Allah a gidajenmu? Idan aka tashi a ɗauko kayan kiɗe-kiɗe, DJ DJ misali, a gidan ahli sunna, a ini ana saba ma Allah, a yi raye-raye, a sa fitina, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce qul li azwajika, ko ka gaya ma matayenka, wa banatika, ka gaya ma ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minin, da matayen mu'minai. Matan mu ba mu'mina, mu ba mu'mina muke ba, mu musulmi na, muna iddi'a'in imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya game waɗannan mata, ya ce a gaya musu duk sanda su yi ta yudnina alaihinna min jalabibihin. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma annabin cewa lalle ka gaya matan nan in za su hita, an hana su hita, wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku hita hita irin jahiliya ta farko. Menene jahiliya ta farko? Shine kawar da aka son mace ta koye a zantana bayyana ta. Da haka ga yan uwan, jahiliya ta dawo a cikin gidajenmu, muna ji muna gani. Lalle kowa ya tashi tsaye ya ki irin waɗannan ɗabi'u gabaki ɗaya. Idan matarka ta gaba ta iya bari sai ta yi irin wannan abubuwa, ka ce bikin ma gaba ɗaya an wana, tunda ba ci an kai sunna ta ba, ba ci an kai mustahabi na ba, kawai kolin abin da za a cewa ya halitta misali in ba a so a mashari'a ba. To tunda abin bai yiwuwa sai an so a mashari'a, sai hana gabaki ɗaya. Da hakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle babbar fitina da ya bari a bayanai musamman ga mazaje ita ce mataye. Malamai suka yi magana a wannan hadisi, suka ce ana maganar da yawan mutane za su yi shawar matattaki, wannan shawa fayan shaghilu anil akhira, sai su manta da lahirarsu, su manta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mutu tanadi idan sun tsaya ga shari'a, su manta da irin azabar da Allah ya mutu tanadi idan su a shari'a, su afka a cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, kawai ne ambata wasu zinace zinace, wasu raye-raye, wasu su gashi nan abubuwa daban-daban wanda Allah kaɗai ya san inda shedan ya yi da wannan al'umma idan mu gyara wannan abubuwa. Gaba ɗaya wannan zai sa mutane su manta da al'amalu laha, aiki don lahira. An yi hidima a gidanka, ni'ima Allah ya basuwa, aka kai ga yi wata aure ko aka aiwa maka ɗa ko ɗiya, makin ayi ashkuru lillah, a gode ma Allah. Allah nan da yake gaya mana cewa in kuka gode, idan kuka gode ni'ima Allah, Allah sai ya ƙara muku. Ba kai ke cewa ba la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum. Yana in kafartum shine Allah ya ma ni'ima sai ka kauce ma shari'a, kai abin da kai zuciya ka so, ba abin da shi Allah ka so ba. Sai ce to in ku kuka yi hanga, inna azabi la shadid. Ya za a yi da hankali martuwani mu ƙoƙarin ɗebo masihohi a koyaushe mana ƙara maka mu. Daga cikin wayannan fitintinu da suka mamaye mu a yau, na daga cikin shi wanda annabi ya tsoratar da mu wannan abin, ma'ana ya ji tsoron wannan abin a gare mu, shine in bisa duniya, a shin hidama al'umma duniya, a yi musu iftitahin duniya, a buɗe musu harkokin duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji tsoron wannan ƙwaran gaske. Ya zo a hadisi da Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, hadisin Amr bin Auf al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala wallahi mal faqra akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man qablakum fatanafasuha kama tanafasuha wa tahlikakum kama ahlakatuhum. Annabi ya ce wallahi, a wannan hadisi annabi ba shi na yaban talauci na ba, ana nuhin duk irin bala'in da talauci yake kama ɗan adam bawan Allah a rayuwa dai da addini ne da sauran abubuwa, ba sai an kwaɗa mana cutar talauci ba, kowa ya sani. To amma annabi duk da wannan masifa da take cikin talauci sai ce wallahi ba shi ne ji muku tsoro ba, malfaqar akhsha alaikum, ya ce abin da ji muku tsoro shine an tubsata alaikum duniya, aji a buɗe muku duniya, a buɗe muku duniya kama busitat ala man qablakum, kamar yadda aka buɗe ta na gabaninku. Ko kun samu lahiya, kun samu abun da ke buƙata, harkoki suna tahiya daban-daban. Annabi ya ce fatanafasuha, a zo ai ta musabuka, ai ta tserau, ai ta kokowa wajen neman ita duniyar. Wannan ya ga wannan ya gina gida, gida na musamman, shi ma bai da kowa, ya raɗe yana gidan neman kuɗi, shi kuma wannan yanzu yana ganin wannan sai ya samu lalle sai ya gina wannan, ko da halal ko da haramun. Fitina ta same shi kenan. Ya ga wani a cikin mota misali, ka ya sa mare ne lalle sai ya bai sai irin wannan mota ko da wace irin abu, fitina ta huɗu kenan.
Yanzu komi zai iya yi idan ba Allah ya kiyaye shi ba. To wannan fitina da annabi ya ambata, ya ce idan aka buɗe muku, waɗanda aka buɗe ma ita yau mutum nawa ya tsira? Mutum yawa na suka tsira waɗanda aka buɗe ma duniya? Suna nan suna abin da suka gara ma da dukiyoyinsu. Kaga bawon Allah musulmi a yau da ake iddi'a'in an gane an samu ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mishi mota. Wani malami ya ware ya yi littafi sukutun ni'imatu sayyara, ya yi mishi ni'imar mota misali. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mota lahiyayya misali, wata sabuwa. Amma kaga musulmi ya wuce a gabanka ba jin tsoron Allah, ba kunya, ka je wani turayen mota yana tashi kididim kididim kidi yake tashi, wasu na ƙasashen wasu na ƙasashen turawa. Me yasa Allah subhanahu ta'ala ya baka motar da zaka shiga? Ga wani dan uwanka na ko jaki Allah bai hore ba, dan Allah bai so ne ba, amma makin kai ma Allah godiya a wannan ni'ima, sai ga duk inda mutum ya yawata ga alqur'ani, ga wa'azuka suna ana sai suwa ko ana sanyawa, amma a waye gari duk inda ka ga mutum a mota ta kayan kiɗi a ciki, wanda yake ta ma bisa kasada, in wanda jahilci yayi mana yawa, kana ta yi saman kasada kuma ka so Allah. Wani ma a ciki TV, wata TV a ciki yana kallon abubuwan da ba su dace a ciki ba. Kaga wannan an buɗe mai duniya ta bake ta zama alkhairi a gare shi, ta zama fitina a wajen shi. Abinda manzon Allah ya mai gudu kenan. Wani aka yi ya gina gida, ya gina bayan gidan da mata suke ciki, zai gina wani kawai na fasadi nan. Duk wanda aka ɗauko mai wata dace da shi, a can zai kwanta da ita, a can zai shiga da waɗannan mata misali. Saboda me? Allah ya hore mai gida da zai ginawa ya aje kayayyakin da yake so, can zai dinga fasadi a cikin wannan gidan, gajin tsoron Allah. Kaga wannan an buɗe mai duniya ta halakar da shi. Haka dai buɗe duniyar nan yake a wajen al'umma ga sunan. Mai yawancin wayannan bukukuwa da muka yi abin da muka ga dama, in banda Allah ya buɗe mana duniya illa ba mai ba. A sai duk abin da ake saye, a yi duk abin da aka ga dama. To kaga waɗanda ma Allah ya hore ma ita suna sa'a ma Allah sabo daban-daban, sai ‘yan kaɗan daga ciki waɗanda dukiyarsu ko ni'imarsu tana jawo musu ni'ima na nan duniya da kuma lahira. Sannan waɗanda ba su samu ba ne ambata a wajen nema, an waye gari a wajen nema ya zama kowa na ga wani ya sai sabon mashin, wani ya sai sabon mota, wani ya gina gida, wani ya yi aure. Shi yasa ga sana'o'inmu a yau babu kyawun ji, kowa ya kasa hankuri da riba ya kaɗan saboda duniya an ka buɗe. Da yana cin ₦10 a abin da yake sai suwa, ya samu goma goma, ƙilan so goma 100 ko 200, ya zamu ya ci ya ci da gida ne a cikin halal. Sai shi ɗan ya dawo ya nuna mishi in ka tsaya a hakan ga yau za ka gina gida irin wancan gida, yau za ka sai irin wancan motar. Don haka sai algus ta yawa a yau, abubuwa daban-daban ake garwaye abubuwan da wannan ba kyau wannan mai kyau a haɗe a sai suwa, sai an samu ƙaton ya riba misali. Hankalin mu kwance in dai kuɗi suna samuwa, to shikenan kaga wannan duniya kenan an buɗe muna ciniki, riba tana shigowa, amma kuma ta wani hauji ta halakar da mu, domin komi ta daɗe za mu bar wannan duniya ne. Da haka annabi ya ce ba talauci da jifin tsoro ba, na hiji muku tsoron a buɗe muku duniya, ku zo ku yi ta masabuka, ku yi ta tserau a kanta, na ga wane ya nima sai na yi. Annabi ya ce ta halakar da ku kama ahalakatuhum, kamar yadda ta halaka waɗancan da suka gabace ku. Haka ma ya zo a hadisin Abu Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali. Annabi ya ce lalle ku yi gaugawa, ku shirye da kawunan ku, ku tarbiyyantar da kanku da da'a, ku tarbiyyantar da kanku da yin abubuwan kirki ta yadda za ku zama al'umma ta gari. Ya ce saboda akwai fitinan, akwai fitintunu a gaban za su bayyana. Fitintunu ne in sun bayyana za su taho kamar ruwa, ma'ana sun mamaye al'umma gabaki ɗaya. Shi yasa annabi siffanta su ka kiɗin lailil muslim. Annabi ya ce idan wannan lokaci yayi, wallahi yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum zai waye gari da imani, da sahi tashi musulmi da imani. Annabi ce wa yamsi kafir, amma ya kami mana shi ya kafirta. Irin wannan lokaci muka ciki Da sahi ka tashi musulmi da imani, amma a maraita mutum ya kafirta. Me yasa annabi ya ce ya bi addini, ya bi dinahu, dan zai sai da addinin shi bi ardin min ad-dunya. Sai za ka ga abubuwa nan daban-daban, kaga mutum da hankalin shi da tunani ne, in ka ci sana'a ta yi sai ka riƙa baki. A ce mutum yi shi gashi musulmi na, yana sallah, yana cikin al'umma Muhammad, annabi Muhammad, amma shi yake sai da mukammai ga 'yan miyagun mutane, tunda ya samu kuɗi ba ruwa ne. Shi yake sai da ƙwaya a miyagun mutane, ta riƙe ta kowa da kowa, ina ruwa ne. Shi yake sai da abubuwa ga sunan dai, wani sha informer misali da zai bayyana sirrin wasu a je a halakar da su, wani shi aka za. Me yasa? Duk dai dan a samu wannan dukiya. Wannan fitina ta shahi waɗannan duka baki ɗayansu suka samu kansu a cikin wannan rayuwa. Ya ku bayan Allah, daga cikin fitintunan nan, fitina ta uku shine jahilci da yake ƙoƙarin mamaye al'umma da wauta. A jahilci a nan, an waye gari a yau mutane ba su hukunta ilimi a tare da su, ba su hakim. Ƙur'ani ya ambata cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Da zaran aka waye gari al'umma ba su hukunta ilimi, ba su hukunta karatu a tare da su, kowa yana bin abin da ya ga dama, to halaka ta cimma na al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Allahumma la yudrikni zamanun, ya Allah kada zamani ya cin mini, aw la udrika zamanan, ko Allah kada ka raya ni in cimma zamanin da zamanin qaumin, zamanin wasu mutane, wayannan mutane la yattabi'una al-alim, ba su biyan malamai, ba su biyan malamai. Wannan al'umma ta mu ika diba ba ta tare da malamai. Abubuwa da dama a yau mutane suna yin abin da suka ga dama da ba malaman su ke aza su a bisa ga wannan tsarin ba. Duk inda kaga al'umma sun sauka daga biyayya ga malamansu, to babu shakka al'ummar nan ta halaka. Al'ummar suka gabace mu nan ma baya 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 baya, kakanninmu da iyayenmu sun girma malamai, sun girma karatu. Har yanzu nan a wancan lokacin malamansu ko aya malami bai faɗa musu, amma wallahi har yanzu akwai dattawan da suke gaya maka, ai mallam wani ba sauka da bisa wannan magana, tunda mallam wani ya ce za a yi kaza, ya riƙe abin kamar Qur'ani, kuma baka isa karɓa shi da wannan abu ba saboda tsarin girmama mallantaka. Amma mu za ka ga mutane kowa ga malamai a cikin gari, abu ya taso mukin a kuma mu malamai a bincike ya abin yake, sai ga kowa ya ɗauki ra'ayin kai ne. To annabi ya ce Allah kada ka kai irin wannan zamani wanda la yattabi'una alima wala yastahayuna min alhalim, zamanin da za a cimma mutane ba sa kunya magabata, ba su kunyar dattawa. Ka dibi yanda dattawa a yau matasa suka gwaye dattawa. Kaga matashi ya biyo ya yi abin da ba daidai ba, dattijo ya yi magana ya ce ɗan sa idanu, ɗan sami idanu. Kaga ina tarbiyya? Don me ba a samu idanu tun da aihuwa ka an kai? Kuma ana son ka saitu, ba a samu idanu saboda ni? Ba irin wannan sa idanu aka nuhi shari'a ta hana ba. A bibiye ka sai an ci sirrin ka, amma kai abu an gani. Annabi ya ce duk wanda ya ga munkari ya canza, sai a ƙoƙarin canza ka a bisa ga abin da a daidai, sai ka ce an samu idanu. Annabi ya ce zukatan waɗannan mutane a wani lokacin zukatansu irin na kafirai, na dabbobi a ajin, amma kuma harsunansu irin na Larabawa. Kullum su musulmi na, ahli sunna na, masu imani na, masu kaza kaza, amma kuma 100% ba su akan sunna, sun sauka a bisa ga abin da ke daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kiyashe mu ɗin nan abubuwa. Ibn Majah ya rawaito hadisi, manzo Allah ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'atun, shekaru masu yaudara za su tuhuma mutane. Waɗannan shekaru za a dinga gasganta makaryata, a dinga ƙaryata masu gaskiya. Mana a dinga barin malamai ana bin abubuwan da ba malamai ba. Misali, ina ci malamai ba, kada mutum ya ɗauka kowane ya taso ya ce malami na shi ne malami na, a'a, ba haka ne ka niyya ba. Malamai kowane gari akwai malamai da aka cewa malamai. In ka ga abu ya taso tunaninka bai daidai da su ba, to ka ɗauka kai ba bisa daidai yake ba, ka zama shazi. An samu siƙa wanda suka yi ka amintuwa a bisa ga wannan babi, ka ce duk ba su gane ba, kai ka gane. Akwai malamai misali 20 a garinku, ko da aka aihe ka duk malamai ne. Sai abu ya taso sai kai kaɗai ka ce kazan nan kaza ki, Gaba ɗayansu ba wanda ya fahimci hakan ga, to ka ɗauka kai abba bisa akan daidai, kai abba bisa ka zama kai da shazi. Annabi ya ce wa ya'ati fiha, a gasganta makaryaci, a ƙaryanta mai gaskiya, wa yu'tamanu fiha al-kha'in, a cikin waɗannan shekaru za a dinga amince ma mayaudari, wa yuhawwanu fiha al-amin, ga amintacce amma kuma a ɗauka a yaudarantar da shi da gangan, misali a aibanta shi ba tare da gaskiya ba. Mutane su in sun ka naɗa wani sun ka naɗa shi kenan kawai ya naɗu. Ya ce wa yanṭaqu fiha rawabid, a lokacin za a dinga samun rawabid. Ma'ana rawabid a da aka fassara suka ce ka samu mutum tafihun, gashi da wauta, wawa, ko yana da ƙarancin hankali ko ƙarancin ilimi, amma ya takallama fi amrin am, amma in wani abu ya taso mai nauyi shi ka hayya shi na magana. Har da aka yi idi a ɗan na mamakin a nan idi, yanda ga wani malami yana karantar da al'umma misali, ga kuma wani yaro na shi ko yana faɗin wasu maganganu a zai zai zai. Shi wannan malami na misali an san shi malami na a gari, yana karantarwa, ya yi karatu da daɗewa ana abin gam, ga iyaye da kowa da kowa sun zauna, amma yana faɗin nashi, shi ko shi faɗin nashi, tare da cewa nashi ɗin nan manya-manyan abubuwa na da sai an tsaya. Kan Allah ya sauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tabbatuwa a bisa ga wannan addini. Ba wanda zai tsira ga waɗannan abubuwa sai wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da lahira, imani gangare, sannan kuma ya lazimci jama'atal muslimin, ya zauna tare da musulmi. Abin da ka nufi kalamci musulmi, al'umman musulmi idan suka bi kaza, wato ɗanin ahli sunna wal jama'a, in kaga sun fahimci kaza misali, kada ka ɗauka cewa eh in ka kauce musu wallahi ka shiga uku. Ka lazimci jama'a ta musulmi ahli sunna wal ibtiadi anil fitin, duk inda fitina ta suka nisance ta, wa ta'awwazu minha, mu dinga neman tsari ya ku bayan Allah. Manzon Allah ya ce ku nemi tsari, ta'awwazu billahi, ku nemi Allah tsari daga fitina. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nemi tsari daga fitina a kowace sallah. Yakan nemi tsari daga fitina a kowace sallah. Ya kare tahiyya, ya yi salata ga annabi, yakan nemi tsari daga fitina. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Min fitnatil mahya, Allahumma inni as'aluka, a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, min fitnatil masih ad-dajjal. Kuma Allah ka tsare mu. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Wa nas'aluka Allahumma al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna min ashabil qulubil bayda at-taqiyya an-naqiyya allati la tadurruha al-fitan برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka fitar imanin zukatan mu. Abinda ka faruwa a wannan ƙasashe namu, Allah kai mana maganin shi. Ya Allah, ka kawo mana natsuwa da kwanciyar hankali ƙasashen mu. Allah, ka kawo natsuwa da kwanciyar hankali ƙasashen mu. Masu wannan ta'addanci, ya Allah, bayan ka na, idan su rabon shari'a, Allah ka shirya da su. Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu. Idan ba su da rabon shari'a, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Allah ka mayar da dukkanin sharrin su a gare su. Allah ka mayar da dukkanin sharrin su a gare su. Ya Allah, ka kawo natsuwa a cikin wannan ƙasashe namu. Allah ka kawo natsuwa a cikin wannan ƙasashe namu. Allah ka tabbatar da mu a bisa ga addinin musulunci. Allah ka tabbatar da mu a bisa ga addinin musulunci. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.